Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rayuwa Ta Kaddara Ta, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Tsayin tafiyar da muke yi, babu abin da nake yi sai aikin kuka. Abba na bani baki har na gaji dan kaina na yi shiru. Tunani kala-kala ne a zuciyata akan rayuwa, yanda malam ya riƙe na amana kamar yar da ya haifa a cikinsa. Zamana da su rayuwa na ya inganta ta hanyoyi da dama, sai gashi kwatsam mutuwa ta yi mana yankan ƙauna. Nasihar da ya taɓa yi min a lokacin da ya kira ni akan maganar auren Yaya Hamza ya dawo sabo fil a zuciyata, kamar yanzu ne yake tunasar da ni, inda ya ce, "'Yata Labiba, na san abubuwa da dama sun faru a rayuwarki, amma abin da nake so ki sani shine Ubangiji yana sane da ke." Tunani mai zurfi da nazari shine ma'aunin da ke sanya mutum ya gane cewa komai da lokacinsa. Idan yau rana ce, ai gobe ma rana ce. Yau da gobe sai Allah. Zakaran da Allah ya nufa da cara babu makawa sai yayi. Kada ki tsananta wa kanki abin da baki da iko a kai. Allah shi ke da lokacin zartar da abin da ya nufin faruwarsa, domin yana sane da ke, bai manta da ke ba. Ko shakka babu, zamani ke nuna kai wane ne. Idan Allah ya tashi ɗaukaka bawansa, babu wanda ya isa ya hana. A lokacin ne zaki fahimci lallai komai lokaci yake jira. Mataki na rayuwa yakan gudana ne ta yanda Allah ya kaddari faruwarsa. Matukar idan rabo ya rantse, hakika babu abin da zai hana faruwar abin da tun can a rubuce yake wajen mahaliccin kowa da komai. Ko da bai faru yau ba, lokaci na nan tafe, da yardar Allah zai faru. Hakan yake kan kowa. Babban makami shine yaƙini da al'amarin Ubangiji, domin shi ya san yadda ya tsara, kuma shi ya san yadda abin zai kasance cikin ikonsa da kuma yardarsa. Dukkan jinkiri cikinsa akwai alkhairi, matuƙar an yi haƙuri za a ga ribar haka. Ko shakka babu, komai da lokacinsa. Ki yi fatan faruwar abu mai kyau tattare da ke, sannan ki zama mai kyautatawa Allah, ba zai taɓa tauye miki komai ba. Saboda haka, kada ki taɓa tada hankalinki. Me zai sa ki dinga damun kanki bayan kin san Allah yana sane da dukkan abin da ke damunki? Kwantar da hankalinki, kin ji? Yanayi na rayuwa babu yanda baya kasancewa. Ki bar wa Allah komai. Shine kadai zai yaye miki dukkan abin da ke damunki na kunci da damuwa. Saboda haka, idan kika mayar da dukkan al'amuranki zuwa ga Allah, da sannu zaki ga canji da mafita a cikin rayuwarki insha Allah. Wani irin sabon kuka ne ya kubuce min a hankali na furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Isowar mu garin na sake rikicewa da matsanancin kuka, musamman da muka doso ƙofar gidan malam, inda yake makil da dan adam ana ta shirye-shiryen kai shi gidansa na gaskiya. Kasa shiga gidan na yi saboda abubuwan da suka wakana lokacin malam na raye su ne suka yi ta dawo min sabo fil. Yaya Barista ya rinka rarrashi na yana bani baki, amma kamar ziga na ake yi. Ganin hankalin jama'a ya fara dawowa kanmu yasa Yaya Hamza yayi saurin zuwa wurin motar ya riko hannuna. Idanunsa jawar, da alama ya sha kuka kamar ba a cikin hayyacinsa yake ba. Haka nake biye da shi ina kuka har ɗakin gwaggwamarka. A guje na faɗa jikinta ina sakin malalacin kuka mai tsuma zuciya. Rungume ni sosai gwaggon ta yi a jikinta tana shafa bayana. Ta ce, "Labiba, haƙuri za mu yi, malam ya riga mu gidan gaskiya. Babu wanda ya isa ya canja hakan domin lokaci ya yi. Kuma alhamdulillah nasa ya yi kyau, ya cika da kalmar shahada tare da barin tarin wasiya musamman akan ki Labiba. Sai mu yi fatan idan namu ya zo Allah ya sa mu cika da imani." Ba mu sake shiga wani tashin hankali ba sai da aka zo fita da gawar malam. Tsakanin Yaya Hamza da ni ba a san wanda ya fi wani jin mutuwar malam ba, domin iyakan gaskiya ta na riƙe makaran nan gamgam ina kuka kada a fita da shi bai mutu ba da ransa. Shi ma Yaya Hamza tare hanyar fita yayi, babu wanda ya isa fice da mahaifinsa, sai kuka yake kamar ƙaramin yaro. Da kyar aka samu aka fitar da gawan malam aka nufi gidansa na gaskiya da shi. Lokacin da Yayi Safwan da mama suka iso har an dawo daga makabarta, rungume juna mama suka yi da gwaggo sai kuka suke gwanin tausayi. Zuwa la'asar Yayi Safwan yayi wa Abba da Barista jagora suka shigo ciki domin yi wa su gwaggo da sauran matan malam gaisuwa, za su kama hanya su koma. Addu'o'i sosai Abba ya kwararo na nema wa malam rahama a wurin Ubangiji kafin ya ajiye kuɗi masu kauri suka yi sallama da kowa. Ina ƙuryar ɗaki na ɗaya a saman gado, ciwon kai sosai nake fama da shi saboda kukan da na sha. Mama da gwaggo suka yi musu fatan sauka lafiya. A ranar mun ga tashin hankali saboda har dare babu wanda ya iya sanya ko ruwa ne a bakinsa, ballantana wani abinci. Sallah ko kewayawa kawai ke tashin mu daga ɗakin. Sai da aka zo kwanciya ne muka yi kicibis da Anti Falmata, wanda tun da na iso hankali na bai kai kanta ba saboda idanuna sun rufe. Muryar gwaggo na ji tana faɗin, Mata tun da gadon na da girma ki kwanta da maman Kuladi, ita Labiba, Hanifa da yara sai su kwanta a katifar zai ishe su. A sanye ta ce a'a, bari in kwanta a katifar da yara sai mama su hau gadon. Mama ta ce nan falo zan kwanta wurin ki, ku yi kwanciyar ku a ɗakin kawai. Satar kallon ta na yi ta hasken fitilar lantarki mai caji da rana. Idanunta sun faɗa sosai, da alama ita ma ta sha kuka. Hanifa ta dube ni ta ce bari in gyara mana katifar mu kwanta sai anti ta hau gadon da yara. Ban amsa ba har ta shimfiɗa zanin gado akan katifar na kwanta a jikin bango. Ita kuma ta kwanta inda take fuskantar gadon. Ɗakin ya ɗauki shiru, babu wani ƙwaƙƙwaran motsi har ta gama gyara ma yara kwanciya ta kashe wutar ina satar kallonta. Ni dai sai in ce bacci ɓarawo ne ya sace ni. Mafarki na yi da malam wanda ya tsaya min a rai. Ina zaune a wani ɗaki shiru na rabka tagumi yayi sallama. Na amsa masa ya zauna dab da ni tare da riƙe hannuna yana murmushi ya ce kina son sa shi kuma baya son ki ko? Kina damuwa da shi, shi kuma ba ke ce a gabansa ba. Kina son kasancewa da shi amma shi bai damu da ke ba. Kina son farin cikin sa amma shi baya son naki. Duk saboda soyayya ko? Ki sani soyayya halitta ce, ba lallai ba ne dan kina son sa shi ya so ki, saboda ba duka abin da mutum yake nema yake samu ba. Zuciyar namiji ya fi na mace dauriya. Ke kina da rauni matuƙa, lokaci kalilan namiji zai iya ƙwace zuciyarki, amma shi ba za ki iya samun wannan damar lokaci kalilan ba sai kin jajirce. Mace na da raunin zubar da hawaye fiye da ɗa namiji. Wani duk abin da zaki yi masa tunda baya son ki ba zai kalle ki ba, ba kuma zai tausaya miki ba, saboda babu son ki a zuciyarsa. Ki yi haƙuri, soyayya akan bita da sauƙi. Duk yanda kika kai ga son abu, idan wannan abun ba rabanki ba ne ba za ki samu ba. Idan kuma rabanki ne ko mun kiyayya sai Allah ya daidaita tsakaninku, musamman idan akwai rabo. Akwai jan aiki a gaban ki Labiba. Daga ƙarshe ina muku fatan alkhairi da burin samun dacewa da abokin zama na gari wanda zai so ki ya kula da ke. Kasa komawa bacci na yi ina ta juyi har aka yi kiran sallah na fito domin ɗaura alwala. Lokacin Gwaggo da mama suna saman sallaya da alama ba su wani rantsa ba. Washe gari aka sake gaggaisawa da jajantawa juna. Haka dai Anti Falmata ta amsa gaisuwa ta babu yabo babu fallasa, wanda na bar shi akan jimamin rasuwar malam ne ya sanya yanayinta ya sauya daga mace mai fara'a zuwa haka. Annur da Siyama na wurina har aka shigo da abin kare wanda sai da mama ta yi min jan ido sannan na samu na kurɓi ruwan kunu rabin kofi. Gwaggo ta umarci Falmata da ta haɗa abin kari ta kai wa yaya Hamza ɓangaren su kuma ta tabbatar ya saka wani abu a cikinsa. Ko da ta isa har ya fice ƙofar gida inda suke amsar gaisuwa. Gwaggo ta aika aka kira shi zuwa ɗakinta har lokacin kayan jikinsa ne tun jiya. Kana ganin sa ka san baya cikin hayyacinsa duba da yanda yake amsa gaisuwar da mutane ke masa. Ƙuryar ɗaki Gwaggo ta zaunar da shi ta sanya aka kai masa abinci wanda ita ma ƙarfin hali kawai take yi amma bata iya cin komai ba. Mama ta sanya su a gaba da nasiha da ban baki, ganin ta matsa ne suka fashe da kuka aka rasa mai rarrashin su. Faɗa sosai mama ta shiga yi wanda da ƙyar ta samu suka tsagaita da kukan nasu suka ci wani abu kafin ya koma ƙofar gida. Ranar in gidan su Falmata suka iso domin yin gaisuwar rasuwa sai nuna ni suke ana magana ƙasa-ƙasa. Na san ba zai rasa nasaba da maganar auren mu da yaya Hamza ba domin ni ba baƙuwa bace a cikin zuri'ar su. Zama na a mahuta ina yawan zuwa weekend ko bikin sallah gidan yaya Hamza, kuma duk inda Anti Falmata za ta sanya kafa sha'anin danginta tare muke zuwa har na saba da kowa a gidansu. Shine sanadin shakuwar mu da Hanifa da kuma Hajiya Kaka. Ƴan uwa da abokan arziki suna ta tururuwa yin ta'aziyya har aka yi addu'ar kwanaki 3. Mutane baƙi suka watse ya rage wasu wasu mu 'yan gida. Yaya Safwan ma ya juya saboda yanayin aiki. Dama mama ta ce za ta kwana 2 ta ɗebe wa 'yar uwarta kewa tunda ba komai take yi a gidan ba. Yaya Hamza ma ba su koma ba. Ina ji yake sanar da Gwaggo sai an yi sati 2 da rasuwa sannan za su tafi. Ni ma haka kawai na ji bana son komawa. Duk da kwanaki 3 Abba ya ce in ƙara saboda yanayin karatuna ya ɗauki zafi, amma ƙememe na ce sai an yi sati zan wuce. Yanzu na ɗan sake saboda Anti Falmata ta tattara ta koma sashen su da ke cikin gidan nan. A nan take kwana wurin mijinta. Iyaka da safe ta fito nan cikin gida a amshi gaisuwa da ita, amma wani abu da ya shafi wanka ko sallah a can take wucewa ta yi. Kwanaki na 5 da rasuwa muna kwance da Hanifa ta dube ni ta ce kwatsam sai muka samu labarin an sanya lokacin auren ku da yaya. Shine abin da na farta saboda bana sha'awar a taso min da wannan magana. Sai a lokacin anti ta samu labari wurin Gwaggo, wallahi ba ƙaramin tashin hankali ta yi da yaya ba har da neman saki. Gida fa ta koma ta kai kusan watanni 2, rigima sosai suka yi har kotu ta kai shi ba a sani ba sai ranar da za a yi zama. Sai da baba ya nuna bacin ransa ainin da kyar dai aka shawo kanta aka kashe magana, amma kuma ta ƙudiri aniyar ba za ta taɓa zama da ke a matsayin kishiya ba. Yanzu haka ba wani zaman daɗi suke yi ba, rasuwar nan ne ma yasa na ga ta yi laushi.
Babu abin da nace da Hanifa har ta ƙari kiɗanta da rawarta ta yi shiru. Na san ba a kyauta wa Anti Falmata ba, kuma dole dai duk yanda Hanifa ta kai ga sona ba zai yi kaman yadda take so da tausayin yar uwarta ba. Saboda haka ba zan saki jiki in yi abin da zai janyo wata matsala ba. Ana gobe zan koma, Gwaggo ta zaunar da ni ita da mama akan maganar auren. Gwaggo ta ce, Labiba, kafin malam ya rasu ya bar wasiya, komai rintsi a ɗaura aurenki da ɗan girma, domin akwai ɗimbin alheri a tattare da zaman ku, kuma yana da yaƙini babu wanda zaki aura ya riƙe ki da gaskiya bisa amana irin ɗan uwanki. Saboda haka ki yi haƙuri, ki nutsu kuma ki kwantar da hankalinki. Gata ne za mu yi miki wanda sai a gaba zaki ga ribar abin. Maganar kayan lefanki dama ya tabbatar min kuɗi zai turo miki ki yi siyayya, shi yasa kika ga ba a yi komai ba. Ina fata kuna waya kuma kun fahimci juna, babu matsala ko? Ajiyar zuciya na sauke ina goge hawaye jin wasiyar malam, sai na tuno da mafarkin da na yi da shi. Babu wata matsala gwaggo, insha Allah. Allah ya muku albarka ya nuna mana lokacin. Mama ta ce, lefan ai ba addini ba ne, idan bai samu ba a yi haka nan, idan ta shiga gidansa ai na san zai yi mata. Gwaggo ta ce, a'a Ladi, al'ada ce kuma yana da halin yi, yanda ake yi wa kowa ita ma za a yi mata. Mama ta numfasa ta ce, kafin na koma zan sayar da sauran rabin gona ta, sai a bar kuɗin a wurinki saboda sayayyar kayan gado. Kin ga ba sai an yi wahalar saya daga can an kawo nan ba, ina ga hakan zai fi sauƙi ko? Gwaggo ta ce, Allah ya sauwaka, mu zuba idanu sai kun yi wani hidima. Labiban nan fa ta ce, Allah na tuba, ko ba ɗan girma ne zai aure ta ba, ai alhakin kayan ɗakin ta yana kansa, bare muke da abin mu, ai sai ta zaɓa ta darje insha Allah. Tashi na yi na ba su wuri saboda ina yawan jin faɗuwan gaba idan ana maganar auren nan. Kicibis na yi da Anti Falmata tsaye a ƙofar ɗakin, da alama laɓe ta yi tana sauraron tattaunawar mu. Wani mugun kallo ta watso min kafin ta juya ta nufi gefen su. Washe gari yayi Hamza da kansa ya kai ni tasha, babu wani magana da ya shiga tsakanin mu bayan gaisuwa. Sai da ya tabbatar ya sanya ni a mota ya biya kuɗi kuma ya bani wasu kuɗaɗen a hannuna, sannan ya juya zuwa gida. Isowa ta gida Sokoto na samu wata sabuwar takaddama kuma. Anti Murja da wasu matasa mace namiji a gidan. Gaisawa na yi da mutanen gida cikin mutunci da girmamawa. Kowa ya amsa tare da yi min gaisuwar rasuwa, amma banda Anti Murja wacce ko kallo ban ishe ta ba. Cikin sashen momi na ƙarasa muka gaisa, nan take min bayani. Ramatu ce ba ta da lafiya, wani tsiro ne ya fito mata cikin mahaifa. Daga can aka turo su nan Sokoto Teaching Hospital. Yanzu haka an bata gado, aiki za a yi mata. Shine Murja ta rakota. Yaran nan biyu kuma yaran Ramatun ne. Nace Allah sarki, Allah ya bata lafiya ya sa a dace. Kayana na ajiye, na samu damar watsa ruwa na yi sallah sannan na ci abinci. Kiran Kasim da na jima da daina ɗagawa ne ya shigo wayata a karo na babu adadi. Tunda aka tsayar min da lokacin aure na yanke dukkan wani hulɗa da shi, har a yanar gizo ko ya mun magana bana amsawa. Juyin duniya in san da shi dalilin wannan ɗanyen hukuncin da na yanke, amma bani da ƙwarin gwiwar na fuskantar da shi. Matuƙa tausayi yake bani yanda ya ƙwallafa wa zuciyarsa soyayya ta, gashi a dare ɗaya Allah ya kawo min sanadin rabuwa da shi. Wayar ta ƙari ƙararta ta gaji ta tsinke ban ɗaga ba. Sako ya turo min kamar haka: Labiba kenan, kina ganin kin yi wa kanki da ni adalci? Soyayyar da na ɗauki tsawon shekaru kusan 6 ina dakonsa shine kike ƙoƙarin rusawa a sauƙaƙe. Abin da kike ɓoye min na samu labari wurin Sajida, zaki auri ɗan uwanki kuma yayanki Hamza da ke Sokoto. Amma ki sani ba a rayuwa haka nan, yafi kyau mu yi rabuwar mutunci ba irin wannan rabuwar ba. Ko babu soyayya mun zama ƴan uwa, kuma dan kin zaɓi wani a kaina ba shi zai saka in tilasta miki lallai sai kin so ni ba. Dama ba lallai ba ne bawa ya samu abin da yake so, musamman idan ba alheri ba ne a tattare da rayuwarsa. Ina miki fatan alkhairi, amma dan Allah ina neman alfarma mu ci gaba da zumuncin mu har ranar da zaki zama mallakin sa. Daga lokacin na yi alƙawarin yanke dukkan wata alaka da ke tsakaninmu. Hawaye masu zafi ne suka wanke fuskata, na yi ta maimaita karanta saƙon Kasim saboda na tausaya masa matuƙa. Lokacin da Abba ya dawo ya zaunar da ni akan maganar Anti Murja, ya ce kin dawo kin tarar da Samar ko? Ina neman wani alfarma a gare ki Labiba, dan girman Allah bana so ko ganin wani saɓani ya shiga tsakaninku. A haifa dai Murja ta haife ki, kin ga ba abokiyar wasan ki bace. Idan ma har ta yi miki abin da bai kamata ba, ki same ni kai tsaye zan tsawatar mata, amma ban da sa'in sa ko bakar magana a tsakaninku. Ramatu na asibiti za a yi mata aiki insha Allah. Murja ke kwana da ita, yaranta Sadiya da Ahmad kuma ke yini a wurinta. Saboda haka taimakon nan dai da kika saba na kula da girkin gidan nan shi zaki ci gaba. Za a yi abin karin safe kullum su wuce da shi asibiti, sai kuma na rana shine har dare a kai musu. Akwai kayan abinci isasshe da kuɗin cefane a hannun mamanku. Dukkan abin da babu sai ki sanar mata da wuri a nema. Allah ya miki albarka ya ba da sa'a. Nace amin Abba, insha Allah za a kiyaye. Kuɗaɗen da yayi Hamza ya bani 10,000 ne, sai na yanke shawara in yi amfani da su in fara sana'a a cikin gida saboda in tanadarwa da kaina wani abu na aure kamar yadda Sajida ta yi lokacin. Kusan rabin siyayyar ƙananan.
Abubuwa da ta san ba lallai a yi mata a gida ba ta yi wa kanta. Sannan ina son yin bajintar haihuwar Sajida saboda yadda ta kula da rayuwata, lokaci yayi da zan saka mata alkhairin da ta yi min. Ga kuma Mansura akan hanya, dole zan yi wa Sajid wani abu shi ma. Mun tashi daga makaranta, na biya kasuwa, na yi sayayyar fulawa, kayan zoɓo da kunun aya. Momi na sanarwa da cewa zan fara sana'a insha Allah. Fatan alkhairi ta yi min. Intanet na shiga na samu hotuna masu kyau na gurasa da fanke. Na yi posting, duk mai so ya saka oda akwai da safe. Suleiman da Kabiru suna gani suka taya ni tallatawa. Sadiya yar wurin Anti Ramatu na da hankali sosai da nutsuwa, kuma babu laifi idan tana gida tare muke girki da sauran aikin gida. Da safen kafin su wuce asibiti, ita ce ta yi min kwaɓin gurasa da fanke saboda ban taɓa yi ba. Na samu na yayyanka kabej da tumatir da sauran abubuwa. Daidai kwaɓin ya tashi na soya fanke, ta gasa gurasa, abu ya fito shargwanin ban sha'awa. Samarin gidan suka fara yi min ciniki har su Faisal da Salim kowa sai da ya saya. Kabiru ya karɓo min oda wurin abokanansa daga waje, ana ta saya nan da nan kuwa ya ƙare, ana ta tambaya, wasu su ce suna son indomi da kwai, fatan wake ko kuma soyayyen doya da dankali. Cinikin da na yi ne na kwashe na sayo abubuwan da aka tambaya, na yi musu na bayar, sai kusan ƙarfe 11 na safe na samu kaina, har saboda kunun ayar da na haɗa na zuba a firij da yake babu makaranta a ranar. Ban wani tsaya ba na ɗaura girkin rana. Ina tsaka da aiki Anti Murja ta zo kicin ɗin, gaishe ta na yi ta amsa. Ke wace irin sana'a ce haka na rowa ba a baiwa mutanen gida su sanya albarka? Na ce ki yi haƙuri, na ɗauka baki dawo daga asibiti ba ne shi yasa. Yanzu aikin ganni kuma gurasan nan da kika yi nake son na ci saboda Sadiya ta zo da shi asibiti yayi kyau sosai. To idan na sauke girki zan yi miki. Yanzu nake so saboda yunwa nake ji. To kawai na ce mata. Tana tsaye har na yi kwaɓin na bar shi kusa da murhu inda zai tashi da sauri, na shiga yanka kayan haɗi. Wuri ta samu ta zauna sai bani umarni take yi har na gasa mata na gama ta ɗauki abinta ta yi ciki. Tsaki na yi na ce wannan mata an yi jarababbiya, aniyar ki dai ta bi ki wallahi. Bayan komai ya lafa ne zuwa yamma na sayar da kayan sana'a ta duka, na shiga ƙirga abin da na samu. Abin da kai ci ko 5,000 ban kama ba cikin 10,000, bare in saka ran samun riba. Shiru na yi saboda na yi kyauta da abubuwa da yawa domin kiran kasuwa, gashi na ci a gida, na shiga lissafin inda zan samu ƙarin jari mai kauri. A daren wasu abokanan Salim suka yi odar gurasa, fatan wake da plantain sai kuskus da safe suke so, kuma ba su ba da kuɗin ba wai sai sun zo karɓa. Tun da safe na fita zuwa kasuwar kayan miya dai in ga abin da kuɗin za su iya siya. Ina can kiran Abba ya shigo, ina kika tafi baki ɗaura girkin 'yan asibiti ba? Na sanar da shi na zo kasuwa ne kuma kuɗi sun kasa min. Ya tambayi nawa nake so, 3,000 ma zai yi. Zan turo 5,000 sai ki sayo albasa na 2,000. Sauran 3,000 kuma na baki aro ki yi siyayya. Idan kin samu sai ki biya, ai kasuwanci kike yi. Murmushi na yi nace nagode Abba. Ina nan har ya turo kuɗin. Na samu na sayi mudun wake 2,300. Har lokacin dai babu kuɗin sayan plantain bare kuskus. Sajida na kira, an tashi lafiya yaya Labiba? Alhamdulillah Sajida, wallahi dama sana'ar da nace miki na fara shine ake son wasu abubuwa. Yanzu haka ina kasuwa kuɗin ba su kai ba. Dan Allah ko zan samu aron 5,000 a wurinki? Shiru ta yi kafin ta ce wallahi Anti Labiba ba ni da kuɗi, 4,000 ne a banki na da niyyar zan aika a saro min oman da nake kullawa a gida. Dan Allah ko 3,000 ne ki turo min. Insha Allahu zuwa azahar da sun amshi abincin za su biya zan turo miki. Shikenan bari in tura miki. Amma yaya Labiba ki bi a hankali da sha'anin sana'a, ba a ruftawa ga baki ɗaya musamman irin wanda baki taɓa yi ba. A hankali ake bin abubuwa da kaɗan da kaɗan sai ki ga ana ci gaba, amma irin yadda kike yi ki ce lallai sai kin yi komai da komai lokaci ɗaya ba za ki gane abin da kika samu ba. To shikenan nagode da shawara. Kuɗin na shigowa na kammala siyayya na koma gida. Cikin ikon Allah na yi abin da suke so sai dai a ƙurarren lokaci saboda sai na gama abin karin safe sannan na fara. Ko da na gama na duba wayata, Salim yayi ta kira bana kusa sai gashi ya shigo har kicin ɗin. Ina kika ajiye wayar ki ne? Masu oda sun zo ɗauka ba a same ki ba. Wayar na ɗaki ni kuma ina nan. Ai kuwa dai an samu matsala saboda da wuri suke so akan hanya suke ba a same ki ba. Yanzu haka sun kama hanyar Kano. Shiru nai ina kallon sa nace saboda Allah Salim shine da ka kira ban ɗaga ba, ai sai ka zagayo kicin ɗin nan tunda ka san ba zan wuce nan ba. Yanzu ya kake so in yi da abincin? Dan shiru yayi kafin ya ce ki kawo roba uku zan rage miki asara, amma ban da kuɗi yanzu gaskiya sai zuwa dare ko da safe. Sauran kuma ki tallata ba za a rasa masu saya ba. Hakanan na bashi dole saboda ban da yadda zan yi. Gashi kuskus ɗin ma ban samu a kasuwa ba, a wurin momi na karɓi leda ɗaya akan ₦1,000.
Kuma na amshi 1,000 na sayo rabin kwalbar man gyaɗa, duk da niyyar idan sun biya zan bata kuɗinta. Sana'ar ranar haka dai shi ma ban gane komai ba. Ƙarshen ta ma Anti Murja ce ta cinye sauran gurasar a banza. Zaunar da ni ta yi ta ce akwai 10,000 a wurina, dama hijabai zan saya da su, idan kina so in ara miki ki ci gaba da juyawa har in tashi buƙata, daidai jarin ki ya tsayi sai in baki. Ba tare da wani dogon tunani ba na karɓe na yi kasuwa sayayyar kayan cefanen gobe. Kiran Sajida ne yayi ta shigowa wayata da dare, amma na kasa ɗagawa saboda ban da abin da zan tura mata kamar yadda na yi alkawari. Gajiya ta yi da kira ta haƙura. Washe gari Sadiya ta tashi da ciwon mara, dole ni kaɗai na yi abincin na nufa asibiti in kai wasu Anti Murja. Ina nan asibitin ta ce za ta je gida sai Ahmad ya zo ya amshe ni. Bacci take ji sosai, jiya ba su rantsa ba. Bayan tafiyar ta ne Anti Ramatu ta bani kuɗi ta ce karɓi ki ƙirga ki gani nawa ne. Kirgawa ne na dube ta nace 50,000 ne. Yauwa, dan Allah ki adana min su a wurinki. Kuɗaɗen da ake bani ne idan an zo dubiya, bani da halin ajiyewa. Marja za ta kwashe ta yi ta sayan kwalam da makulashe, dangin su shawarma da kayan zaki, har sai ta ga sun ƙare hankalinta zai kwanta. Da kuma ta kyafta ido ta ga na samu wasu, nan ma ban huta ba, har na cikin asusun banki na ta kwashe. Ki adana min wannan dan Allah, bayan zan karɓa ba sai Allah ya nufa idan an yi aikin nan an sallame ni, ko kuɗin mota ne na yi da su zuwa gida. Na ce to anti zan kula in Allah ya yarda, Allah ya baki lafiya. Lokacin da na dawo gida Sadiya ta warware har ta ɗaura girki. Zuwa yamma ita ma ta bani ajiyar 15,000, duk dai akan Anti Murja ne, wai da ta kyalla idanu ta gansu da kuɗi sai ta karɓe. A daren wani abokin Kabiru ya saka odar indomi da kwai, na samu cikin kuɗin Anti Murja da ta ara min na sayo na yi masa, sai na bashi account ɗin Sajida ya saka mata 1,000. Dama indomi ɗaya kwai biyu ne. Sako na tura mata akan ga 1,000 nan ta yi haƙuri da shi, zan ciko mata sauran da safe. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.